Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالاسم والعدوان. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالاسم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Ubangiji yana kiran mu ina ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai. Wannan irin kira kullum a cikin suran Madina ake mana ita. Da kaji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to sai ka sa kunne ka ji me ake gaya maka, kai musulmi da kai ake, ba da mutane gaba ɗaya ba, ba ya ayyuhan nasu aka ce ba irin na Makka. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai. Wannan kira ya zo wajen sau 89 a Qur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, wanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuka amsa kiran aminu billahi wa rasulihi. Idza tanajaytum, in kuna ganawa, fala tatanajaw bil ismi wal udwani wa ma'siyatir rasuli. Kada ku gana irin ganawa na zunubi, wato na ba da labarin ƙarya ko na aibata wani ko na raɗan wani ko na musgunawa wani, kada ku yi haka. Idza tanajaytum fala tatanajaw bil ismi wal udwani, kada ku yi rada wanda yake na zunubi ko na ƙetare iyaka, wa masiyatir rasuli, ko wata irin ganawa ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, amma in za ku gana, ku gana irin ganawa wanda za ta kawo hanyar alheri, kamar yadda ayat suratul nisa take cewa la khayra fi kaseerin min najihum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fa sawfa nuti ajran 'azima. Ubangiji yana cewa babu alheri cikin yawan ganawa, jimana jimana a koma waje da jimana jimana a koma waje da, sai dai masu ganawa akan man amara bi sadaqatin, ko ka sa abin da wani yake ciki, don Allah ka taimake shi, yana cikin wani hali mai wuya, don Allah ka ce ko ka abin da wani suke ciki ka taimake su. Ku gana akan umurni da sadaka, bi sadaqatin aw ma'rufin, ko aikata aikin alheri, aw islahin bainan nasi, ko a gana a sulhunta tsakanin mutane da mutane. To wannan shine gana wanda ake so. Illa idza tanajaytum fala tatanajaw bil ismi wal udwani wa tanajaw bil birri wat taqwa. Ku gana akan abin da yake na aikin alheri ne, na aiki na tsoron Allah. Wattaqullaha allazi ilayhi tusharun, ku ji tsoron Allah ɗin nan fa, ku ji tsoron Allah allazi tusharuna ilaihi, wanda za a tara ku a lahira zuwa gare shi ɗin nan.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إنما النجوى yawancin gana wannan min shaitan daga shaitan ne, don a haɗa mutane faɗa, jimana jimana jimana, a koma waje ɗaya. To irin wannan yawan gana wannan yakan ba musulmi tsoro. Wai waɗannan da suka kira juna suna gana na menene sabon labari aka samu? Kasan mutane mu sun tafi yaƙi, yaƙi ne ya karye, ya aka yi ne, ko kafirai ne suka shirya mana wani abu, menene ne? To sai mutane su riƙa damuwa in ana yin haka. Inna wan najma min ash-shaytani liyuzina allazina amanu, don ya bata zuciyar mutane muminai. Wa laysa bidarrihim shay'an, mutane musulmi kar su damu wannan irin gana wanda shaidan yake sa mutane suna ganawa. Wa laysa bidarrihim shay'an, ba zai cuce su da komai ba, illa bi iznillah, sai dai da yardan Allah, sai da nufin Allah. Abinda ya kamata ko ya wajaba, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai da cikin kowane sha'anin su su dogara da Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Akan maganan ganawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum uku su tashi su bar mutum ɗaya su je za su gana. Abdullahi Ibn Umar in an masa haka, idan su biyu ne wani, an su uku ne suke zaune, wani ce a cikin biyun nan wani ce ina so ya gana da shi, sai ya yi kaman bai ji ba, sai ya ga wani ya shigo, sai ya haɗa wani da wanda zai sauran, sai ku ɗan dakata min nan, ina wanda ke son ganawa da ni, su tashi su gana. La yatanaja salasatun, la yatanaja salasatun ghairu wahidin, wato kar mutum biyu suna zaune su uku su ɗebi kansu su biyu su bar mutum ɗaya don ransa zai ɓaci. Kuma ba wai mutum uku kaɗai ne aka hana ba, ko mutum biyar ne, amma za su tashi su biyar ɗin nan su bar mutum ɗaya, to an hana. Sai dai a nemo waɗansu a haɗa da mutum ɗayan nan su ma a bar su tare. Ko da mutum 10 ne za su je su gana su bar mutum ɗaya, sai dai in wani aiki ne ya haɗa su, dama shi wannan ya san baya cikin aikin, ko wata kwamiti ce ta haɗa su, wannan ya san baya ciki, amma jama'a ne suna zaune, a ware mutum ɗaya tafi a bashi, to musulunci ya hana wannan. Abin da ake kiyayewa cikin wannan kuwa, kada ran musulmi ya ɓaci. Duk abin da zai ɓata ran musulmi, musulunci baya son haka. Saboda haka ne aka hana yin wannan. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma haka ne idan mutane uku ɗin nan suna da wani bakin da su biyu suke ji, ɗaya baya ji, suna zaune tare da shi, su juya baki su yi ta magana su biyu, wannan baya jin baki, su riga ko sun san shi, to shi ma kamar haka din ne, dole ne su dawo cikin bakin da yake haɗa kowa da kowa su yi magana da shi tare. Ubangiji yana kira ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, idza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu. Idza aka ke muku ku yalwata wajen zama, ku yalwata, ku yalwata wajen zama, fafsahu, to ku yalwata din. Waɗansu manzo Allah yana ba daraja wa mutanen Badar.
Mutanen Badar, muhajirin da lansar, annabi na ba su wani girma fiye da na sauran dukkan sahabbai. To sai mutanen Badar, wato manyan su kamar su Sabit ibn Qais ibn Shammasin da waɗansu kamar su uku ko su huɗu suka zo sun fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsaye. To an rasa wurin zama, suna tsaye, an rasa wurin zama, suna kallon manzon Allah, manzon Allah yana kallon su. Mutane ku kowa ya dage ya riƙe wurin sa, ba wanda ya tashi musu. Sai da annabi ya nuna ci, kai wani tashi koma haka, kai wani tashi koma haka, kai wani tashi koma, bismillah ku shigo, ku shigo, ku shigo, ya kira manya. To ana yin haka. Kuma haka mutum ba zai zo tadda mutum yana zaune ce tashi, ya tashi don ya zauna a wurin ba, wannan ma an hana. Sai dai in mai mazaunin ne ce bismillah, ya tashi ya baka wuri, to wannan an yarda. Ha kuma manyan mutane sukan aika a ran juma'a a tura wani ya je ya zauna musu a wurin zamansu. Idan sun zo sai mutumin da aka aika ya kama musu wuri ɗin nan sai ya tashi ya ba su wuri, wannan ma duka an yarda. Amma mutum ya ga mutum yana zaune ce tashi, ko ku a tada mutum ba wani gaira ba zai, sai dai idan mutum yana da wata daraja wanda ake girmama shi da ita kamar yadda manzon Allah ya yi ɗin nan. Domin mutum mai daraja idan ya zo ko ibada ko wani wuri sai ya ga kamar an wulaƙanta shi, to har ya tashi hankalinsa ba zai kwanta a jikinsa ba cewa shi an wulaƙanta shi. Saboda haka sai a bashi girma don hankalinsa ya zauna a jikinsa ya ji menene ake faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, idza qila lakum tafassahu, in aka ce muku ku yalwata, ku yalwata fil majlis, a wurin zama, ko zaman karatu, ko zaman jiran liman, ko zaman zikiri, ko zaman wani zama dai wanda yake ya kama. To in aka ce ku buɗa, ku buɗa, ku buɗa, to ku yalwata. Yafsahillahu lakum, duk wanda yalwata Allah zai yalwata masa. Duk wanda aka ce masa yalwata to Allah zai yalwata masa. Yalwata wannan ko cikin Allah yalwata masa cikin arzikinsa, ko cikin zuciyarsa, ya ji zuciyarsa da yalwa, ko yalwata masa cikin dukkan dai sha'aninsa. Yafsahillahu lakum wa idza qila anshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Idan kuma shugabanni sun ce tashi, to ka tashi, saboda akwai wani abun da yasa suka ce ka tashi din, kar ka ɓata rai. Kamar yadda in kai sallama gidan mutum ya ce koma, kar ranka ya ɓaci, ya sa abin da yasa ce ka koma din. To haka kuma in manya suka ce wani tashi, to ka tashi, kar ka ɓata rai. Akwai wani abun da suke so su yi a wurin wanda yake na maslahan jama'a ne gaba ɗaya. Wa idza qila lakum unshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajatin. Idan kuna yin haka, in an ce ku daga, za ku daga, to Allah zai ɗaukaka darajar muminai, musamman muminai masu ilimi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Ubangiji zai ɗaukaka darajar muminai daga cikin ku, wallazina utul ilma, da waɗanda suke Allah ya riga ya sani, Allah zai ba su ɗaukakan daraja.
آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Ka karɓi riga Tijaniya? Kai ɗaya ne ko sun sun la mazo. Riga Tijaniya an shiga ba a fita, ba haɗa ta da wata ɗariƙa, ba ziyarar wani ya sai wanda suke cikin ɗariƙa. Ziyara bara ce sai wanda ba da gata yake zuwa bara. Za ka kula da sallah kai ta cikin jama'a in ka samu, za ka girma iyayenka kai musu biyayya, za ka jam'in wazifa, jam'in zikirin jama'a in akwai yan uwa wurin da kake, kuma ba a shan taba, kuma za ka ƙara tsoron Allah saboda ka samu damar bin umarninsa da nisanta abubuwan da ya hana. Za ka iya, na baka tsiriga shi Tijani, ka je ka tambaya koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dhalika khairul lakum wa adhhar fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Mutane sun damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullah ina son gana da kai. Wani ya zo shi ma, wani ya zo shi ma, wani ya zo shi.
Ya zama kamar abun neman girma. Sai Allah ya ce kai, nan gaba duk wanda zai gana da annabi sai ya gabatar da wata sadaka. Duk wanda zai gana da annabi sai ya gabatar da waɗansu kuɗi na sadaka. Tunda yake shi baya karɓar sadaka, waɗansu za a baiwa. Sai na Ali sai ya je ya samo dinari, ya canjin dinarin, ya zo ya gana da manzon Allah ya bashi waɗansu daga ciki, ya sake ganawa da shi ya bashi waɗansu daga ciki har canjin ya ƙare. To da canji ya ƙare, daga nan sai aka ga abun ya yi wa musulmi nauyi, kullum za a gana da manzon Allah sai an biya kuɗi. Sai Allah ce shikenan, daga yau na ɗauke wannan hukunci. Sai na Ali ce abun mamaki, duk duniya wannan ayar da ta sauka ni kaɗai ne na yi aiki da ita, ba wanda ya riga ni bayana ko ba wanda ya aiki da sai ni. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mina, idza najaytumur rasula, in kuka gana, in dai za ku gana da manzon Allah, in za ku gana da shi, faqaddimu baina yaday najwaakum sadaqa, ku gabatar da sadaka kamun ku gana da shi. Yin zalika khairul lakum, yin haka yafi muku alheri, wa abharu yafi tsarkaka. Zalika khairul lakum wa abhar. Fa in lam tajidu, in ko ku samu kuɗi ba, fa inna Allah zani Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Shikenan an ɗauke hukuncin kenan.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجيكم صدقة فإن لم تفعلوا فإن الله غفور رحيم. فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. أشفقتم ko kun ji tsoro ko yayi muku nauyi an tuqaddimu bayna yaday najikum sadaqa, duk lokacin da za ku gana da manzo Allah sai kun biya kuɗi sadaka, yayi muku nauyi ne, kun ji tsoron yin haka ne? Fa in lam taf'alu, in ba ku samu daman yin haka ba, wa taballahu alaikum, Allah ya muku gafara tun lokacin da aka ce wallahu ghafurur rahim. Ku dai wa aqimus salata wa atuz zakata, ku kula da sallah ku tsai da zakka, ku kula da sallah ku tsai da zakka. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi biyayya ku bi umurnin Allah wa rasulahu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku fada cikin waɗancan mutane. Innal ladina hadduna Allah wa rasulahu kubitu, kar ku fada cikin mutane da suke saba wa Allah suke saba manzon Allah, aka rubuta musu halaka. Ku da aqimus salata, ku tsaya da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi umurnin Allah, ku bi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ati'u Allah wa rasulahu, wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji yana sai da abin da kuke aikata.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم فيحلفون على الكذب وهم يعلمون. يا رسول الله يا كغا mutanen nan tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, wanda suka hada zumunta suka yi muwalati soyayya da mutanen da Allah yake fishi da su. To duk musulmin da yake muwalati yake soyayya jibintar mutumin da Allah yake fushi da shi, abin da zai faru nan gaba za a ji shi ba kyau. Alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim Ma hum minkum wala minhum. Tunda suka zama sun yi abokantaka da jibintar mutanen da Allah ke fishi da su, to yau kam ba za mu lissafa su cikin ku ba, muminan kirki, ko ba za mu lissafa cikin waɗancan kafirai ba tunda suna sallah. Saboda haka su ba a nan ba, su ba a nan ba, muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, suna kaiwa da kawowa tsakanin musulunci da kafirci. Duk mutumin da ya jibinci kafiri ya mai da shi shine abin jibinta, shine abin soyayya, shine abin girmamawa, yana musulmi, to yana tsakanin musulunci ne da kafirci, in ji Allah. Muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, shi ba cikin musulmi, shi ko ba cikin kafirai, saboda jibintan waɗanda Allah yake fishi da su. Tawallaw qauman ghadiba Allah alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi, kuma su yi ƙarya, su rantse su yi ƙarya. Ya ake yi su rantse su yi ƙarya? Kai abin nan naka fa, mu ba yanzu ba mu yarda da kai ba, ka zan munafiki ce, wallahi tallahi ba haka ba ne, wallahi tallahi ba haka ba ne, wallahi tallahi ba haka ba ne. Su rantsuwa kan ƙarya, hum ya'lamuna, sun san kuma ƙarya suke, sun fi son kafiran akan musulmin.
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. Masu waɗannan mutane masu wannan irin hali su sani a'adda Allah lahum azaban shadidan, Allah ya tanada musu azaba mai tsanani. Innahum, su waɗannan mutane, ma kanu ya'maluna, wannan abin da suke yi na jibintan kafirai a bar muminai, sa'a abin da suka aikata yayi muni. Ubangiji ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqatan. Duk mutanen da suke, Allah ce na hana mutum ya jibinci kafirai ya bar mu'minai ƴan uwansa. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya jibinci kafirai ya mai da komi nasa kafirai yake so, kafirai yake taimakawa, ba ruwansa da musulmi ƴan uwansa, to fa laysa min lafi shay'in, Allah ce da jefar da shi, shi ba kowa ba ne a wurina. A wani wuri yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku mai da maƙiyina maƙiyinku abin jibinta. Ka jibinci maƙiyin Allah maƙiyinka, ka bar musulmi masoyin Allah masoyinka. Duk wanda ya haka, Allah ce ya tanada masa azaban shadidan, azaba mai tsanani in ya je lahira fa. Innan waɗannan mutane ma kanu ya amaluna, abin da suke aikatawa ɗin nan sa'a yayi muni.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله ولهم عذاب مهين.
Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah wa lahum azabun muhin. Me yasa suke rantsuwa ɗin nan? Wato sun mai da wannan rantsuwa ita ce kariyarsu, wanda za ta kare su, su rantse wallahi tallahi ba haka ba ne, wallahi tallahi ba haka ba ne, wallahi tallahi ba haka ba ne. A to ai kun zaɓi kafirai, kun mai da su su ne wani abu, kun ƙi musulmi, kun jefar da su. Wato ka mai da duniya ta fi maka lahirarka, duniya ta fi maka addininka. Ce wallahi ba haka ba ne, harka ce kawai irin ta rayuwa, wallahi ba haka ba ne. Suna kare kansu da rantsuwa. Ittakhazu, sun maida aymanahum, rantsuwan nan nasu, junnatan, kariya wanda za ta kare su. Fasaddu an sabilillah, tunda suka yi haka sun tsare hanyar Allah, tunda sun taimaki kafirai akan musulmi, sun tsare hanyar Allah kenan, sun hana ta gudana. Da an taimaki musulmin ne to an buɗe hanyar Allah tana gudana, amma an taimaki kafirai sun danne musulmi, kaga an tsare hanyar Allah kenan. Saboda haka Allah ce ya tana da musu azaba mai tsanani amma a lahira. Ittakhadhu amana junnatan fasaddu an sabilillah walahum azabun muhinun, akwai wata azaba mai wani irin wulakanci tana jiran su a lahira masu yin haka. Mutane su ji tsoron Allah wajen taimakon kafurai a danne musulmi, a taimaki kafirci a danne musulunci.
To za a gamu da Allah. Me mutum zai yi a duniya, musamman in Allah ya baka lafiya, ya baka sarauta ka taɓa yi, ya baka kuɗin har yanzu kana da su, me kake nema ko har za ka taimaki kafiri don ya danne musulmi, ko ka taimaki kafirci don ya ɗaukaka akan musulunci? Me kake nema? Lahira ce a gabanka, duniya kusan ka kusan ba ta baya watakila. To saboda haka ana mana faɗa a nan, kada mutum ya yadda ya taimaki kafirci akan musulunci, kar yadda ya taimaki kafiri ya danne musulmi. Duk wanda ya haka Allah ya ce zai masa azaba mai tsanani, zai masa kuma azaban wulakanci. Qur'ani muke karantawa.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Har yanzu dai da mutanen nan wanda suke zaɓen kafirai su taimaka musu, su karfafe su don a danne musulmi, a danne musulunci, da su ake yi. Ubangiji ce in sun je lahira, azaba mai tsananin nan da zan yi musu, ko ku azaban wulakancin nan wanda zan musu, to lan tughni anhum amwaluhum wala auladu, ba yadda za a yi su ba da waɗansu kuɗi don su fanshi kansu, ba yadda za a yi su kawo waɗansu ƴaƴansu je ga ƴaƴanmu da Allah a dube su a sake mu, ba za su wadatar da su ba. Innal ladina kafaru, duk mutumin da Allah ya kama shi ya ce zai masa azaba a lahira, to da zai kawo duniyar nan cike da zinariya ya ce ya fanshi kansa, ba za a bashi ba. Kuma in kafiri ne, ko da ya kama kafar Annabi Nuhu ya ce shi ɗansa ne, sunansa Kan'an, Allah zai kori wannan magana, kori ɗan, ya ce innahu laysa min ahlika, ba ruwanka da wannan, rabu da shi, kafiri ne, ba ɗanka ba ne. To mutane, idan babban mutum ya shiga wani damuwa, in yana da dukiya, yana da manyan ƴaƴa, yanzu nan zai fita. Dukiyar nan za a nemo lauyoyi, manyan ƴaƴansa nan za su riƙa shiga suna fita suna, sai sun gyara takardu, an canja komai da komai, a sake shi. To a lahira ba haka ba ne. Komi ƴaƴanka, komi dukiyarka, in Allah ya kama ka da laifinka na duniya, to wannan dukiya ba za ta cece ka ba, waɗannan ƴaƴa naka ba za su cece ka da komai ba. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an, ba za su amfane shi da komai ba. Ulaika, waɗannan irin mutane masu wannan irin hali, ashabun nari, ma'abuta shiga wuta ne, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wutar idan sun fifita musuluncin a zuciyarsu akan in sun fifita kafircin a zuciyarsu har zuciyarsu akan musulunci, to in sun shiga wutar ba za su dawo ba. Sai da in suna kulle da imani, suna kulle da musulunci, suna cewa Allah, wannan abin da muke ya zo mana larura ne, abin da muke ya zama. Allah ce larura? Duniya ba ta da faɗi ne? In ƙasan ku ta maka rashin daɗi, baka koma wata ƙasa? Larura me? To in wannan ne mutum ya Allah yana kallon zuciyarsa, yana ganin abin da yake yin nan ba shi da kyau, wani abu ne na larura yasa yake yin sa, zai je wutar amma zai fito. Amma in dai yana yi ne gaba gadi, yana ganin abin da yake yin nan mai kyau ne, ai sha'anin duniya ne, a danne su, a danne su, a kakkashe waɗannan, a kakkashe. In kana da imani wanda in ka je ka ƙone, bayan nan imanin ka ya fito da kai, saboda fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah ya kiyaye mu. Mutane su kare kansu tun daga duniya, wallahi su kare kansu daga duniya.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
يوم يبعثهم الله جميعا ويحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. In an tashe su a lahira ranar tashin kiyama, Ga su ga kafiran da suka taimakawa suna tare, wannan kafirai wannan musulmi, amma suna tare. Sai a tambaye su me yasa aka yi haka, sai su rantse wa Allah a lahiran ma kamar yadda suke rantse masa a duniya, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi Allah mu waɗannan abokanmu ne na duniya amma mu ba kafirai ba ne, abokanmu ne na duniya wallahi mu ba kafirai ba ne, abokanmu ne dai na duniya amma wallahi mu ba kafirai ba ne, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftaru. Fa yalifuna lahu, su rantse wa Allah kama yahlifuna lakum, kawai yadda suke rantse muku a nan duniya suna kare kansu, a lahiran man an tashi haka za su rantse wa Allah. Wa yasibuna annahum ala shay'in, suna tsammanin su wani abu ne a lahiran ma. Allah ya riga ce tun daga duniya ya jefar da su, wa laysa min Allah fi shay'in. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Duk wanda ya kashi ba komai ba ne a wurin Allah, Allah ya jefar da shi. Yana sallah din amma Allah ya jefar da shi saboda taimakawa kafirci ya danne musulunci, ko taimakawa kafirci ya karya musulunci, ko taimakawa kafiri ya karya musulmi. To in an je zai gane shi ba kowa ba ne a wurin Allah. Yawma asmullah jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsibuna annahum ala shay, suna tsammanin su wani abu ne a wurin Allah saboda suna da girma a duniya, in sun je lahira ma suna tsammanin su wani abu ne a wurin Allah. Ala innahu lakazibun. A haka yake a wurin Allah dai su makaryata ne, kuma za a kai su gidan makaryata. Wailun yawma idhil lil mukazzibina. Suna so su karɓa. Za a karɓa daga Tijaniya. Tijaniya za a karɓa saboda ibada wa Allah, istighfari ne Allah ne umarni da shi, salatin annabi ne Allah ne umarni da shi, da la ilaha illallah, amma bai dole, bai ce ayi dole ba. Ya ce fa man sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Idan kun shiga ya zama dole akan ku saboda wal yufu nuzura, saboda aufu bil ahdi, cika alkawari. In kun shiga ba za ku bari ba, ba za ku hada da wata dariƙa ba. Ɗariƙun wali 313 ne, Tijaniya ɗaya daga cikin su. In mutum ya shiga Tijaniya ba zai shiga kowace ya hada ba. Kuma za a ba a ziyara wasu wali sai wanda cikin Tijaniya, ziyara kamar bara ce da muke faɗa kullum, wanda baya da gata ne yake zuwa bara. Za a kula da sallah, rinka ita cikin jama'a, saboda Tijjani an ce kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba san wani iri ne ba, saboda haka ake tsananta wajen sallah cikin jama'a. In baka samu jama'a ba kai kai kadai. Sannan kuma girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a akwai yan uwa, kuma ba a shan taba. Sannan kuma za a sa tsoron Allah a zuciya saboda a samu damar bin umarninsa a nisanci abubuwan da ya hana. Za ku iya? To na baka ɗariƙa Shehu Tijjani, kace alhamdulillah. Na baka ɗariƙa Shehu Tijjani, kace ka karɓa, kace mu. Je a koya muku.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
استحوذ عليهم الشيطان فأنسيهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Wato tun da suka zama haka muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, su ba a nan ba, su ba a nan ba, sai aka ɗauke su munafukai. Su ko munafukai wala yazkuruna Allah illa qalilan, ba sa zikirin Allah. Su munafukai ba sa zikirin Allah sai ya zama dole su yi kaɗan, ko suna sallah kaji sun ce Allahu akbar, ko sun ga abin tsoce la ilaha illallah, ba sa zikiri sai da wahala. Wala yazkuruna Allah illa qalila. To saboda haka nan aka ce istawa zalimu shaytanu fa an sai zikrullah. Shaytan ne ya mallaki zuciyarsu ya raba su da zikirin Allah. Istawa zalimu shaytanu fa an sai zikrullah. Shaytan ne ya mallake zuciyarsu da hankalinsu ya mantar da su zikirin Allah. Ula'ika hizbu shaytani, wanda aka mantar da shi zikirin Allah ya fita cikin hizbullahi ya koma cikin hizbu shaytani. Domin Allah ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asilan. Kuma shi zikirin Allah cikin dukkan ibadu babu kamar zikirin Allah. Domin nan da zaka zo ka shiga musulunci sai ka kawo shi da farko sannan a karɓe ka a rubuta ka cikin littafi, sai ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ran Da zaka mutu hankalin mutane ba zai kwanta ba sai sun ji lokacin da zaka mutu ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, nan suka san inda ka koma. Amma in baka faɗa ba har ka mutu, hankalin mutane a tashe ki, ba san inda zaka koma ba. Kuma shi Allah ya yi wa sallah lissafi, ya yi mata lokaci, ya yi mata sharaɗi, ya yi wa zakka lissafi, ya yi mata lokaci, ya yi mata sharaɗi, haka azumi ya yi masa lokaci, ya yi masa lissafi, ya yi masa sharaɗi, hajji haka. Amma zikirin Allah, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera. Ku Allah zikiri, zikiri mai yawa, wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Ku zikiri mai yawa don ku samu babban rabo, in ji Allah. Manzo Allah kasuwa ke shiga ce qulu la ilaha illallah tuflihu, qulu la ilaha illallah tuflihu. In an ce kuma zikirin nan a yi shi kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda annabi ya ce, ai yadda Allah ya ce, yadda annabi ya ce, haka ake yi. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yace hakika akwai abun mamakin Allah in mutum ya dubi halittar sama da halittar ƙasa. Hakika mutum zai zama mai hankali. Masu hankali su ne allazina yazkuruna Allah, masu yin zikirin Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junub, ko suna tsaye, ko suna zaune, ko suna kwance, suna zikirin Allah. To su ne ulul albabi. Allah ya ambace su masu hankali. Kafirai kuma sun ce su mahaukata ne. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnunun. Kafirai sun ji kana zikiri, hauka, mahaukaci, haukansa ya tashi. Allah yana kiran masu zikiri ulul albabi, kafirai suna kiran masu zikiri mahaukata. Wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna ayyinna la tariku alihatina li sha'irin majnun. In an ce musu ku faɗi la ilaha illa Allah, sai kafirai ce mu faɗi la ilaha illallah, wato mu bar abin da yake gaban mu, dodannin mu, in dodannin kafirai ne, in kuma dodannin katti ne, mu bar abin da ya dame mu, ta faɗin la ilaha illallah kamar mahaukata. To ai ta faɗin la ilaha illallah. Manzo Allah na ce qulu la ilaha illa ta yuqala majnun, ku ta faɗin la ilaha har a ce muku kuma mahaukata ne. Wato shi la ilaha illallah shine babban abin da ya kamata musulmi ya riƙa, wanda zai amfane shi, ya fi komi amfani, ya fi komi amfani. Har sahabbai suka ce har jihadu fi sabila ce, har jihadi da mutum zai je jihadi to ina duka cikin kafirai har takwabinsa ya karye ya zama guntu, mai zikiri ya fi shi lada. Yace har hatta ko har infaki, har ba da kuɗi, ya ce da za a samu mutum misali, musamman hadisin Mu'adh ibn Jabal, da mutum yana wannan da kuɗi a ɗakin yana fitarwa yana bayarwa, wannan ko yana zikiri, wannan yana fitarwa, wannan yana bayarwa, komai yawan kuɗin mai zikirin nan ya fi shi lada. Saboda haka jama'a a riƙe zikiri, kuma kar a yi ta suka ka cewa a riƙa yin sa yadda Allah ce, yadda annabi ce. Ai yadda Allah ce, annabi ce din haka ake yi. Zikiri akwai mai lissafi, akwai marar lissafi, akwai ana yin sa a ɓoye, ana yin sa a bayyane, ana yin sa a zaune, ana yin sa a kwance, ana yin sa a kara kulli halin zikiri a yi shi in ji Allah. Saboda haka Allah yana cewa la takun minal ghafilin, kai ta zikiri kar ka zama cikin rafkanannu wanda ba sa zikiri. Wa za quriya alqur'anu fastami'u lahu, musamman mu namu abin da muke yi duk da hujja muke yin sa, alhamdulillah. Lazimin da muke yi safe da yamma, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, mu aje safe da yamma. Istighfari 100 ya zo a cikin hadisi, hadisin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah mi'ata marra. Nakan yi dubu dubu a zuciyata sai na astaghfirullah sau 100. Kaga hadisi ya faɗi istighfari 100, kuma annabi ne wanda ba da laifi. Akwai salatin annabi 100 a cikin hadisi. Annabi ya ce man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi bi ashran, wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi bi mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi bi alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat katifu katifi ila babil janna. Duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai masa salati 10. Duk wanda ya min salati 10 Allah zai masa salati 100. Duk wanda ya min salati 100 Allah zai masa salati 1000. Duk wanda ya min salati 1000 za mu kafaɗan mu za ta gogi juna a shigan aljanna.
Yace in kana so ka ganni da sauri a lahira, to ka min salati da yawa a duniya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga akwai ɗaya, akwai 10, akwai 100, akwai 1000 ko? In ka ce za ka yi masa ɗaya, ya yi kaɗan. In ka ce za ka yi masa 10, ya yi kaɗan. In ka yi alkawari za ka yi masa 1000, wata ba za ka yi ba. Wanda ya saura kenan? 100. To sai ka ɗauki wannan 100 ka haɗa da wancan 100 na istighfari. A cikin hadisi akwai inda manzo Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallama, man qala bi kulli yawmin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu fi wa ala kulli shay'in qadir, ma ata adun bi misli ma ata bi illa adun amila misli amali aw zada. Duk wanda ya faɗi wannan kullun sau 100, to ba wanda ya aikin nafila mai yawan lada kamar sa, sai dai wanda ya irin nasa ko ya ƙara ya fi nasa. Akwai riwaya da take cewa la ilaha illallah ma kun man qala fi kulli yawmin la ilaha illallah mi'ata marratin ma ata adu mithli ma ata bi illa adu amila misli amali aw zada. Kaga an samu istighfari 100 da hadisi inda aka samu zakka ko da raka'o'i ko salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, kuma waskuri ma rabbika bukratan wa asila, ka aje safe da yamma kamar yadda Allah yake. Haka kuma cikin hadisi manzo Allah yana cewa la an aquda ma'a qaumi yadhkuruna Allah ta'ala ba'da salatil fajr ila tulu'i shamsi ahabbu ilayya min ad-dunya ma fiha, wa an aquda ma'a qaumi yadhkuruna Allah ta'ala ba'da salatil asr ila ghurubi shamsi ahabbu ilayya min ad-dunya ma fiha. Da in samu mutane muna zikiri tun daga sallan asubahi har fitowar rana ya fi mini mulkin duniya da dukiyar duniya. Wallahi in zauna da mutane masu zikiri bayan la'asar har zuwa faduwar rana ya fi mulkin duniya da dukiyar da ke cikin duniya. Kaga an samu lokaci a cikin Qur'ani, an samu lokaci a cikin hadisi, an samu kuma adadin a cikin hadisi. Sannan yadda ake yin lazimi ya zo a Qur'ani karara, yana cewa za ku riyar Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan an karanta Qur'ani ku sa kunne su ji, ku ji, domin mai yin lazimi sai ya karanta Fatiha, to mai karatun Qur'ani shi ma ji yake yi. Wa ansitu la'allakum turhamun waskur rabbaka, ka ambaci Allah Ubangijinka, fi nafsika kai kadai, tadarruan wa khifatan, ka sa ladabi a fadan Allah, ka sa tsoron Allah, kana fadan Allah ne. Shi yasa muke yin lazimi sai mun yi alwala kuma ba ma magana saboda tadarruan wa khifatan, ladabi a fadan Allah da sa tsoron Allah. Wa dunal jari min alqawli, kar kuma ku bayyana. Muna bayyana lazimi? Ba ma yin jam'in sa ko, saboda wazkur rabbaka fi nafsika, kowa shi kadai yake yi. Kuma muna koyewa, ko muna yin alwala ba ma yin magana saboda tadarruan wa khifatan. Wa dunal jari min alqawli bil ghudwi wal asali, ko mu riƙe shi safe da yamma. Wala takun min al-ghafilina, kar ka mai da kanka cikin rafkanannu wanda ba sa zikirin Allah. Wala hizbu shaytani din, ala inna hizbu shaytani hum khasiruna. Wannan kenan. Jam'in wazifa kuma ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza marartum bi riyadil jannati fartau, qalu ma riyadul janna, qala hilaqu dhikr. Manzo Allah ce in kun wuce ana kiwo a dausayin aljanna, kuma ku zauna a yi kiwon da ku. Suka ce ina ne dausayin aljanna ya rasu? Ce inda aka yi fage-fage ana zikirin Allah. Ina ne ake fage-fage ana zikirin Allah? Wazifa. To saboda haka mu abun da muke duka wallahi da ai mana adalci, an imani da Qur'ani da hadisi, ba za a kafirta mu ba. Abun mu duk da hujja muke yi, wanda muke yana cikin babin imani ne, su ko suna duba babin farko ne. Shi musuluncin Islam da iman da ihsan, Islam da iman da ihsan. To amma shi zikiri duka, babin zikiri duka a cikin imani yake, ma'arifa kuma cikin ihsani take. To wanda yake magana cikin makamin farko, tun yana makamin at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa bai je gaba ba, yaushe wani abu zai shigo masa na irin wannan maganganu? To duk abin da baka sani ba, in ya dame ka, ka tambayi wanda ya sani. In bai dame ka, karka sa bakin ka, in ji Allah. Karka sa, in ya dame ka baka sani ba, ya dame ka, tambayi wanda suka sani. Fasalu ala zikrin kuntum la ta'lamuna. In ko baka sani bai dame ka ba, to ba ruwanka da shi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Kyan musuluncin mutum, duk abin da bai dame shi ba kare shiga ciki.
Ɗariƙa ta bata dame ka ba, ba ruwanka da ɗariƙa ta. In za ta cuce ni, ni za ta cuta. In za ta amfane ni, za ta amfana. Kai kai wani abu da zai amfane ka. In ka ce dole sai na bari, Allah bai aiko ka wuri na annabi ba, kai ba hukuma ba. Saboda haka don Allah don annabi ku sama mana zaman lafiya, mu haɗa kai mu tafi lafiya. Kowa yayi abin da zai yi. Musuluncin mu ya haɗa mu, kowa ya yarda dan uwansa musulmi ne. Me yasa dukkan kafiran duniya sun ɗauki kowane musulmi musulmi? Ko kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa, ko kana shi'a ko kana izala ko kana menene, daga kafiri ya ga kai sallah sunanka musulmi. To me yasa mu ba za mu yi haka ba? Duk wanda ya sallah mu ɗauke shi dan uwa musulmi. Ka bar abin da ba ka so a jikinsa ɗin. Haka yafi mu haɗa kanmu mu samu tafiya lafiya. Istawaza alaihim shaytanu fa ansa zikrallah. Wa'annan mutane shaytan ne ya mallake zuciyarsu ya raba su da zikirin Allah. Fa ansa ulaika hizbu shaytani. Wa'annan mutane jama'ar shaytan ne. Ala inna hizba shaytani humul khasiruna. Amma duk mutumin da yake dan adam ne mai karama, wa laqad karramna bani adama, ya zama falillahi izzatu wal rasuli walil mu'minina, ya fita cikin wannan gayya gaba ɗaya koma gayyar shaytan, amma ko yayi asara.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Innal ladina hadduna Allah wa rasulahu ulaika fil azallin. Duk mutanen da suke jayayya da Allah, suke jayayya da annabi, suka ki karɓan maganar Allah, suka karɓan maganar annabi, ko wajen annabawa ko wajen waliyai magada annabawa, duk wanda ya ja da Allah, ya ja da annabi, ya ki karɓan maganar Allah, ya ki karɓan maganar annabi, wa man shaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla nusli jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ko ya karanta ya gane, duk musulmi ya san istighfari abu ne mai kyau, duk musulmi ya san salatin annabi abu ne mai kyau, duk musulmi ya san la ilaha illallah abu ne mai kyau. To ba an gane kenan ba? To menene yasa za a ce ba kyau kuma bayan an ce da kyau? Wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi ghayra sabilil, ba sabilil muslimina aka ce ba, sabilil mu'minina, nuwalli ma tawalli wa nusli jahannam wa sa'at masira. Kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man had. Kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ubangiji ya riga ya rubuta ya tabbatar, la'aghlibanna ana wa rusuliya, ni da manzannina. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil azallin. Duk mutane suke jayayya da Allah suka saba masa, suke jayayya da manzo Allah suka saba masa, ulaika waɗannan fil azallina, mun sa su cikin kaskastattu. Ba mun ce walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina ba, da girman Allah sai girman annabi sai girman mu'minai. To duk mutumin da ya saba wa Allah, ya saba manzo Allah, to mun fidda cikin wannan girma, mun mai da shi cikin al'azallina, kaskastattu. Kataballahu, Allah ya riga ya rubuta, la aghlibanna ana wa rusuliya, ni ɗin nan inji Allah, ni da manzanni na na riga na rubuta na tabbatar, ni ne da rinjaye, mu ne da rinjaye. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuliya, ni da manzannin mu ne da rinjaye. Inna Allah, domin Allah shi qawiyun mai ƙarfi ne, azizun mabuwayi ne, ba abin da yake gagararsa. In kaga an yi wani abu, to hikimarsa ce ta bayyana shari'a yasa ake yin wani abu. Ubangiji yana cewa wa inna jundana lahumul ghalibuna, wato rundunanmu ita ce mai rinjaye. Kuma inna lanansur rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhadu. Mu muke tare da manzanni, muke taimaka musu, muke ba su nasara duniya da lahira. To idan Yaƙi ya zama an je yaƙi an ci nasara kamar yadda aka saba, a kashe kafirai a samu ganima, a shigar da waɗansu cikin musulunci yadda aka saba kenan, an samu galaba ɗin kenan ko? Turan da Allah ya ba da wani jarrabawa aka samu shahada wa muminai suka mutu, a zahiri an ga galaban, a zahiri ba kama ba a gani ba, a'a, amma ai ba haka ba ne. Akwai azabar da Allah zai wa kafirai a hannun musulmi, ko kuma yayi azabar da shi da kansa yayi wa Allah zai wa kafirai azaba a hannun musulmi ko a hannunsa. To in Allah ya ga dama yana hutar da waɗansu ya ba su daraja, in sun je yaƙin sai su yi shahada, wanda suka gani su yi tsammanin ko ba samu nasara ba, amma an ci nasara. Akwai ranar da za a je nasarar ta bayyana fili a duniya kan wa tilka al-ayyamu dawiha bainan nasi, wataran mu'minai su ne da nasara kullum, amma kuma Allah yakan ba kafirai wani lokaci ya ba su wani dan jin daɗi su samu nasara su yi ta jin daɗi kamar ranar da ya faru ranar Uhudu. A wannan jarraba ne don a samu shahada, musulmi su ji daɗi su samu maqamu shahadati. Amma in an je lahira ga jama'an musulmi za su shiga aljanna ba mai hanawa, ga jama'an kafirai za su shiga wuta ba mai hanawa. Rannan ina nasara ta bayyana? Masu shiga aljanna mana. Wal hayatu dunya mata'ul ghurur. Me duniya? Duniya me? Don ka je kafiri ya kashe ka sai me? Dama ba za ka mutu ba ne, kake mutu a banza balle mutuwar shahada. A je lahira ga waɗannan za su shiga aljanna ba wanda ya sai hana su. A je lahira ga waɗannan za su shiga wuta ba wanda zai isa ya hana su. Komi kuɗin mutum, komi ƴaƴansa bai sai hana su shiga wuta ba. To rannan ina nasara ta bayyana? Ta bayyana wajen muminai. Dama nasara kenan, duniya ba komai bace.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Kamar an gaya wa Ubangiji cewa waɗannan musulmi da suke taimakon kafirai suna karya musulmi, suna karya musulunci, su ma fa musulmi ne ko muminai ne, abin da ake na musulunci duk da su ake yi. Masu taimakawa kafirai suna karya musulmi, suna karya musulunci ɗin nan, su ma fa musulmi, da su ake sallah, da su ake azumi, wasu ma har suna zuwa umra, ai musulmi ne muminai. Allah ce ba haka ba ne. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba za ka samu mutumin da yake yayi imani da Allah da annabi da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, amma shi ko abokinsa, abokin shawararsa, abokin asirinsa, abokin soyayyansa, abokin karfawansa, mutumin da ya saba wa Allah ya saba wa annabi shine abokinsa, ba za ka samu mumini yana yin haka ba. La tajidu qauman Yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Har abada wa zaka samu mutane yu'minuna billahi, sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, amma yuwadduna man hadda Allah, suna soyayya wa makiya Allah wanda suka saba wa Allah, suna taimaka musu a karya musulunci, a karya musulmi. Ba za ka samu mumini yayi haka ba, in ji Allah. Walau kanu aba'ahum, ko da kafiran iyayensu ne, au abna'ahum, ko da sun zama ƴaƴansu. Anan suka ce saboda Abu Ubaida ibn Jarrah ya kashe ubansa, sahabi daga cikin sahabbai al-mubashsharatu ɗin nan, al-asharatu mubashsharatu, Abu Ubaida ibn Jarrah shi ya kashe Jarrah babansa saboda musulunci. Walau kanu aba'ahum din kenan, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu. Ranan yaƙin Badar manzo Allah ya ɗan Abubakar ya ɗauki makami ya doshi ɗansa Abdurrahman lokacin ba musulunta ba, zai kashe shi. Annabi ce mattina bi nafsika ya Abubakar, mattina bi nafsika ya Abubakar, ya Abubakar, don Allah ka rabu da shi ka ji yadda mu daɗin rayuwarka, ka rabu da shi ka ji yadda mu daɗin rayuwarka. Ba don annabi ya hana wada ya kashe shi ko kuma shi wancan ɗin ya wani abu. Abnahum aw abnahum walau kanu abahum aw abna aw ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu. Da yawa sahabbai sun kashe ƴan uwansu. Akwai sahabi Abdullah ibn Ummi Maktumin, ya ji uwarsa tana bakar magana manzon Allah, shi ko baya gani, baya gani, tana bakar magana. To da ya ɗauko sandansa ya so ya samu cikin tsohuwa ya danne, sai da ta daina motsi, kafira ta mutu. Sai aga annabi Abdullahi ibn Maktum ya kashe uwarsa, ya kira shi, ya kai ka kashe uwarsa? Ya ce ya ta zage ka ne, ya damu ha hadaru, jininta ya tafi a banza. Ta zage ka ne, ya ce haka ne, to jininta ya tafi a banza. Aba wa abna aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum. Su Umar bin Khattab nan sun kashe kafirai ƴan uwansu, ashiratahum ƴan uwansu dangi, Sayyidina Ali da Abbas da Hamza sun kai ƴan uwansu daga cikin Banu Hashim wanda suke basu musulunta ba. Ula'ika masu yin haka wanda suka zaɓi soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah akan soyayyar iyayensu da ƴan uwansu da danginsu da mutanensu, ulaika waɗannan kataba fi qulubi mulimana, Allah ya riga ya rubuta musu imani na gaskiya cikin zuciyarsu, shi yasa suka mai da soyayyarsu wajen Allah, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su rungumi kafirai suna taimaka musu ana karya musulunci ana karya musulmi ba. Saboda haka Allah ya rubuta musu imani a zuciyarsu, sun zaɓi ma Allah da annabi kan iyayensu ma da ƴan uwansu da ƴaƴansu da danginsu, in dai wa'ancan kafirai ne. Ubangiji na faɗa musu, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Ya ku mu'minai, kar ku zaɓi iyayenku da ƴan uwanku in dai sun zaɓi kafirci akan musulunci. Ulaika waɗannan kataba fi qulubihim imana, Allah ya riga ya rubuta imani a zuciyar waɗannan. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah ya karfafe su da ruhul qudus, da ruhi daga gare shi. Idan mutum yana da imani, Allah yakan taimake shi da mala'iku suna taimaka masa cikin imaninsa. Idan mutum ya ɗauki fasikanci, sai Allah tura shaydanu su je su yi ta tura shi. Kataba fi qulubihim imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin, da ƙarshe Allah zai shigar da su jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda kuka san dai sifan aljanna ɗin nan, wanda ƙoramai guda huɗu suna gudana ƙarƙashin ta, magudanin ruwa mai kyau, magudanin nono mai kyau, magudanin giya mai daɗi, magudanin zuma tacecciya. Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, kuma za su dawoma cikin wannan aljanna. Radiyallahu anhu wa radu an, sun riga sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, kowa ma ya fushi da su. In iyayen na sun yi fushi da su, ƴan uwan na sun yi fushi da su, sun samu yardan Allah. Ulaika waɗannan mutane su ne hizbullah, jama'ar Allah kenan, wanda suke cikin jam'iyyar Allah, gayyar Allah, ba kan waɗancan ba. Ala inna hizballahi humul muflihun. Haka yake, duk wanda ya samu ya shiga wannan gayya ta Allah, jama'ar Allah, ya samu babban rabo. Allah ya samu daga cikin gayyar Allah, jama'ar Allah, masu zikirin Allah.
To.
Shi ina son malam yin bayanin kwanakin da zan yi in na tafiya ina ƙasar, ko kuma sallah nawa zan yi.
A ƙasar dai in mutum ya fita ya bar garin su har ya dawo ƙasar zai riƙa yi, sai dai ya je garin da zai kwana fiye da huɗu, ko kuma ya je garin matarsa, garinta ne tana garin, wannan kenan. Amma ko kwana nawa za ka yi, ko wata nawa za ka yi, in dai baka samu wani gari ka kwana fiye da huɗu ba, ƙasar za ka yi har ka dawo. Masu shiga ɗariƙa Tijaniya, in an shiga ɗariƙa ba a bari, kuna jina da kyau, ba hada da wata ɗariƙa, ba ziyarar soli sun cikin ɗariƙa, za a kula da sallah ita cikin jama'a, za a girma iyaye musu biyayya, za a yi jam'in wazifa, jam'in zikirin jama'a, ba a shan taba, za a sa tsoron Allah zuci, a bi umarninsa, a nisanci abin da yana. Za ku iya. Na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mu, Allah ya sa mu daga cikin hizbullahi, ya raba mu da hizbul shaytani, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.